Hanya, hanya, hanya.
Masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, kamar yadda kuke gani, kwamandan Hizba na jihar Kano kenan, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya shigo ofis kenan bayan da ranar Juma'a ya fito a kafar sada zumunta ta Facebook cewa ya yi murabus daga wannan kujerarsa, wanda kuma a jiya gamayyar malamai suka ziyarci fadar gwamnatin Kano, suka samu mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf na ganin cewa zai dawo kan kujerarsa. Kuma kai tsaye za ka kamar da kuke gani, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kenan, tawagar Hizba suke shigowa waɗanda suka rako shi zuwa shigowa wannan hukuma ta Hizba da ke nan Sharaɗa. Motarsa kenan take shigowa a wannan lokaci halin yanzu kamar yadda ke hangowa. Motar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kenan da zai sauko yanzu haka a halin yanzu. A kamar da kuke gani, Dr. Mujahideen Aminuddin kenan ya fito, wanda tare suka taho da kwamandan Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kenan.
Malami waliyin Allah.
Gashi nan Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa kenan, kamar yadda kuke gani, shi ne yake gaisawa da wato wasu daga cikin jami'an gwamnati da aka turo domin su zo su Ma su rako shi ya shigo wani ofishi da kuma wato wasu daga cikin shugabannin hukumar Hizba. Kamar da ke gani, yana ci gaba da gaisawa.
A matsa, zai tafi fareti, zai tafi fareti.
Akwai bayan me? Bayan me za?
Ƙara lafiya.
Dan danna su za ku yaka. Dan yi haƙuri dan Allah, ku dan daɗa masa.
Sir, at the end of your inspection, may I have your permission to dismiss the guard to the Sir. Hundred of hands, let get into the guard room. Yes, sir.
Je can bakin ofis ɗin.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Faretin ban girma da aka yi, kamar yadda masu kallo kuke gani, ya to domin ya buɗe ya shiga cikin ofishinsa.
Wannan ne.
Ta ofishin na ita ko?
Sadiq, ba ku da wakilci.
Eh, wakilci.
Wakilci, ku sako mutum ɗaya mana. Yana ina ne? Kaga sai kuka cika wajen kuma wajen ba.
Allahu Akbar. Akbar. Ayi mai girma DG hanya, a buɗe masa hanya a hau.
Allahu
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akwai DG Press, a bashi yawo da press na gidan gwamnati. Allahu Akbar. إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan miƙa godiya ga Allah da salati ga manzon Allah, duk wanda ya ji daɗin wannan sulhu da aka yi shi Allahu Akbar. Duk wanda ya farin ciki da dawowa Kwamanda Janar ya ce Allahu Akbar. Duk wanda ya ji daɗin alƙawarorin da gwamna ya Abba Kabir Yusuf ya ce Allahu Akbar. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qul mutu bi ghaizikum. An bakin ciki sai ya mutu. Wannan abu an fara shi kuma an dinga yi kenan. Da izinin Ubangiji, Operation Kau da Badala ya zo ya zauna. Da izinin Ubangiji, Operation Kau da Badala ba za mu daina ba. Hizba a ciki za mu rayu, Hizba a kanta za mu mutu.
Insha Allah ran tasar kiyama za mu tashi a Hizba. Mai girma babban kwamanda janar na Hizba na jihar Kano, a Sheikh Al-Imam Aminu Ibrahim Daurawa, mai girma babban kwamanda janar na jihar Katsina, ku gano abin ba kawai Kano bane ba, ga kwamanda janar Abu Ammar tun da Katsina ya zo saboda ya nuna wannan solidarity din. Mai girma DG na hukumar Hizba, mai girma yar uwata DCG Woman Dr. Khadija Dax, daraktoci, ACGs, manya-manyan jami'an gwamnati da suka zo, SA SA, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba za mu ɗauki lokaci ba, mun san an zo nu. Duk abin da kuka ji an yi, kawai ku nuna farin cikin ku da kabbara. Kafin ɓata lokaci ba, zan roƙi babban kwamanda janar na jihar Katsina ya yi magana minti 1, kuma tafaddal mashkura.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan rana. Babu shakka wannan ya nuna ƙarfin addinin Musulunci ga al'umma da kuma yadda al'ummar Najeriya duka gaba ɗaya suka damu da hukumar Hizba. Hukumar Hizba ta Allah, hukuma ce ta aikin Allah. Muna fata madaukakin sarki ya kunyata su, Allah ya ɗaukaka hukumar Hizba a duk inda take, ya kuma ba mu nasarar dukkan ayyuka alkhairin da aka tasa gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Minti 1 za mu saurari mai girma DG na Hizba na jihar Kano, falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. To abin da zan ce, kowa zai ce zai alhamdulillah su uku. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To aiki alhamdulillah, aiki salamu alaikum. Mun tora mu ci gaba da aikinmu. Allah ya mana jagora, Allah ya riko da hannayenmu ga baki ɗayanmu, Allah ya kare shi ɗan da ya shigo, Allah ya mana maganinsa, Allah ya mana, Allah kada ya ƙara kawo irin wannan yanayi, Allah kada ya ƙara kawo irin wannan yanayi. Muna godiya gaba ɗaya da kowa da kowa da ya zo wannan guri. Yan jaridu muna da su sun fi guda 100 a nan gurin. Muna godiya gare su, muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma ina so in amfani da wannan dama kowa ya ce kurkus, kurkus, kurkus. Shi kenan, gama da su, sun gama. Salamu alaikum.
Allahu Akbar. Sai yar uwata PCG Dr. Khadija, hijabi tsakanin babbar riga. Allahu Akbar.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وسلم. Allahu Akbar. Mata ku ce Hizba ta ya mani gyara. Shirin Hizba ta ya mani gyara ƙarƙashin jagorancin babban kwamanda zai ɗora. Dukkan wata ya bala ja'u za ta zama ya ta gari insha Allahu. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Akwai babban darakta janar na gidan gwamnati wanda yake kula da al'amarin jarida, shi ma zai ce Allahu Akbar. Falyatafaddal.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, yau shedan da abokansa a jihar Kano da arewacin Najeriya an take wuyansu kuma an yi nasha. Ƙarshen shedanci da fitina a jihar Kano ya zo ƙarshe. Farin cikin al'ummar jihar Kano ya ƙara tabbata bisa ga wannan sulhu da ya gudana tsakanin mai girma gwamna da amininsa, ɗan uwansa, malaminsa, abokin aikinsa, a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, babban kwamandan Hizba, Hizba aikin Allah. Yau kafin mu jirgin bakin malam,
Rana ce da aka kawo ƙarshen dukkanin wata baɗala a jihar Kano ta fili da ta ɓoye. Malam, kamar yadda kowa ya sani, ya himmatu akan aikin Allah tun kafin ya zo Hisba, da zuwansa Hisba karo na ɗaya da karo na biyu da kuma wannan karo na uku. Duk sanda ka ce Hisba, abu na farko da ya fara yiwuwan maka a rai shine sunan Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. A bisa wannan gaba muke kira ga al'ummar jihar Kano cewa a ci gaba da yi wa gwamnatin jihar Kano addu'a, a ci gaba da yi wa mai girma gwamna addu'a, a ci gaba da yi wa Hisba addu'a domin ci gaba da aikin Allah da kawo gyara akan harkokin da suka shafi tarbiyya da kuma zamantakewa al'umma. Na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi.
Allahu Akbar. Akwai waɗanda Profesa yau, bismillah, ai ku muke jira. Alhamdulillah. Wato wannan abin idan kun ga inda aka hawo sama, aka gangaro, aka sake hawa sama, sai ku ce Allahu Akbar. Waɗanda suka shiga tsakani, duniya ba taɓa manta da su ba. Allah sai ya fi mu yabawa, Annabi sai ya fi mu yabawa, mu'mine sai sun fi mu yabawa. Akwai Profesa Baba, wanda da shi Baban Gida, wanda Muhammad Baban Gida, wanda da su aka ta wannan faɗi sashi. Ga wakilin nan ya zo, wanda suke ƙarƙashin Profesa Barodo da su Malam Abdulwahab da ciyaman ɗin gidan nan Shehi Shehi, wanda ga su nan malamai masu albarka, su suka hana idan su bacci dare da rana. To shi sa suka ce idan su insha Allah babban kwamanda janar zai wannan dawowa. Ga shi sun shaida, to za mu ba shi minti 1 ya faɗi wani abu. Falle da fadal.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wannan taruwa nama wannan wuri yana ƙara tabbatar da ɗaukaka da girma na Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma yana nuna cewa aikin Hisba aiki ne na Allah Subhanahu wa ta'ala. Da kun san irin mutane daga jihar Kano, daga wajen jihar Kano, daga wajen Najeriya, waɗanda hankalinsu ya tashi a dalilin wannan dambarwa, da wato za ku yi mamaki. Amma Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da daidaito da sulhu domin ɗaukaka addinin Allah. Aikin da Hisba suke yi, wannan yana nuna cewa aiki ne na Allah Subhanahu wa ta'ala. Aikinku yana yin kyau, ku ƙara kyautata abin da kuke yi. Kuma wannan yana tabbatar da cewa mai girma gwamna jagora ne wanda yake sauraro, jagora ne wanda yake da kishi na taimakon addinin Musulunci. Kuma wannan yana tabbatar da cewa shi Kwamanda General mutum ne wanda yake da kyakkyawan niyya, yake da jajircewa, yake da manufa mai kyau ta kawo gyara a cikin wannan al'umma. Abin da yake gabanmu cewa ƙalubale ne, ashe mutane suna son aikin da Hisba take yi. ‘Yan Hisba ba ku kaɗai ba ne, ‘yan Hisba Allah na tare da ku, ‘yan Hisba al'umma suna tare da ku. A dalilin haka ne wannan zaure na haɗin kai a tsakanin malamai na jihar Kano suka yi ruwa suka yi tsaki domin tabbatar da cewa an samu daidaito, an samu sulhu a tsakanin mai girma gwamnatin jihar Kano, tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma mai girma ɗan Muhammad Amin Daurawa. Allah Subhanahu wa ta'ala muna godiya gare shi akan wannan. Kada Allah ya maimaita mana irin wannan hali da aka shiga. Allah ya kawo daidaito, Allah ya ƙarfafa aikin Hisba, Allah madaukakin sarki ya albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sai faɗi bayana. Allahu Akbar. Abin da bai kamata na faɗa ba zan faɗa kawai guda ɗaya. Wallahi jiya a gaban mu mai girma gwamna sai da ya hawaye akan shari'ar Musulunci, akan Hisba, kuma akan Komanda Janar. Man dhal ladhi rafa'a as-suyufa liyarfa ismak fawqa hamat an-nujum manara kunna jibalan fil jibal
وربنا سرنا على موج البحار بحارا، أرواحنا يا رب فوق أكفنا، نرجو ثوابك مغنما وجوارا. كنا نرى الأصنام من ذهب فنهدمها ونهدمهم على الكفار. لو كان غير المسلمين لهذا كنز وحملوا منها الحمل والديارا. كنا نقدم للسيوف صدورنا، لن نخشى يوما قاسما الجبارا. الله أكبر. Za mu saurari mai gayya mai aiki, الشيخ الإمام Commander General Field Marshal kai gaba ɗaya ma, الشيخ الأمين إبراهيم Daurawa, فليتفضل مشكورا.
Ga wani yaro ana rama ta okashin shigo zai mana karatun Qur'ani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun ƙara gode wa Allah. Mai girma gwamnan jihar Kano, wanda Director Press yake wakilta a wajen wannan taro, mai girma Profesa Babangida Muhammad Babangida, wanda yake wakiltar inuwar haɗin kan ƙungiyoyi da malamai ta jihar Kano, mai girma mataimakin babban kwamanda, mai girma darakta na Hisba, mai girma Dr. Kajiza mai wakiltar ɓangaren mata a hukumar Hisba, manyan baƙi, 'yan jarida, 'yan Hisba, masoya addinin Musulunci, kwamandan Hisba na jihar Katsina Abu Ammar Muhammadu Amin, wanda ya tattaki musamman daga Katsina ya wakilci mai girma gwamnan Katsina akan a wajen wannan taro na wato wannan rana mai muhimmanci. Wato wannan bayan Allah su Profesa Babangida Muhammad Babangida, ƙarƙashin jagorancin Profesa Muhammad Borodo da Sheikh Abdulwahab Abdallah da Dr. Sa'idu Dokawa da sauran shehi shehi da Injiniya Bashir Hanan da sauran manyan malamai na wannan majalisa, sun yi duk abin da ya kamata malamai su yi. Allah saka musu da alheri. Sun zauna da ni, sun zauna da mai girma gwamna, sannan suka haɗa mu da mai girma gwamna aka zauna. Abin da aka fahimta gaba ɗaya, wasu shaiɗanu ne suka shirya wannan abin. Su suka ɗauko wannan tsohon bidiyo na wato wata 5 da ya wuce a baya, suka tura wa gwamna, suka ce ga 'yan Hisba suna ta buge mutane, suna taraɗa mutane. Sun yi haka ne domin su lalata alaƙar gwamna da Hisba, su lalata alaƙar Musulunci, su cimma burinsu na a mayar da Kano cibiyar baɗala da auren jinsi da maɗigo da luwaɗi, kamar da aka lalata mana sauran jihohin na rashin tsaro. Jihar Katsina muna addu'a kullum Allah ya fitar da ita daga halin da take ciki na lalacewar tsaro. Jihar Zamfara kullum muna mata addu'a Allah ya kawo sauƙi na halin rashin tsaro. Jihar Sokoto haka, da sauran da jihar Niger da sauran jihohinmu na Najeriya da aka hana noma, aka hana kiwo, ake sace mutane, ake fillewa manoma kai. Tattalin arziki ya yi ƙasa, noma ya koma baya. Mu kuma Kano da aka ga cewa wato tsaron har yanzu Allah ya mana albarkarsa, za ka ce to bari a mai da Kano ya zama cibiyar baɗala. Karuwai da 'yan daudu sun mai da Kano matattara. A nan ake so a fara yin auren jinsi, daga nan sai yaɗu a Najeriya. Saboda haka wasu mutane marasa imani su suke son su ga an lalata Hisba, kuma an haɗa ta faɗa da gwamna domin ya zama cewa ya ƙi sauraron mu, ya ƙi kulawa da mu. To a jiya duk an buge waɗannan shaiɗanun. Shaiɗanun mutane. Mun fahimci gwamna ashe yana son Hisba, yana ƙaunar Hisba, yana murna da aikin Hisba. Kuma da shaiɗanun nan da suka shaiɗanci su lalata Hisba, su ɓata alaƙarta da gwamna, jiya sun ji kunya. Sun ga yadda gwamna ya karɓi malaman nan hannu biyu. Hisba, gwamna ya ce shi ɗan Hisba ne, za a kai masa uniform ɗin Hisba ya sa. Kuma ya ce duk abin da Hisba take buƙata ƙofa a buɗe take. To wallahi yana can Saudiya yana aikin hajji, wani shaidani ya tura masa wannan bidiyon. Kun san ita gwamnati ba za ka gane ta ba sai kana ciki. Gwamna ba zai san me ake a ƙasa ba, ko ba za mu san me gwamna yake ba. Dole akwai tsaka-tsaki.
Abinda za mu tura wa gwamna wasu lokacin sai su makale, abinda gwamna zai turo wasu lokacin sai su makale, sai zama labarin da za a kai masa a kanmu daban, labarin da za a kawo mana akan daban. Za ka waɗannan shaidanu sun ji kunya, sun ga yadda mai girma gwamna ya ɗauki Hisba da yadda ya mutunta mu, ya darashta mu, ya kimanta mu, ya kimanta malamanmu. Kuma wannan abu ba nawa bane, ba naku bane, na Allah ne da manzansa. Ba abin da aka yi min ni, ba kuma wani abu da ya shafe ni ni a ƙashin kaina. So da ke kare mutuncin ku 'yan Hisba. Da aka mai girma gwamna ya amince da matakai guda biyar da muka ɗauka, za mu rubuta masa, kuma ya ce mu kai masa kai tsaye. Na farko, yau shekara 20 ana biyan ɗan Hisba 10,000. San da wannan ba. Duk abin da ake sayar da shi 10,000 bayan shekara 20 ya koma 100,000. Amma ɗan Hisba bai taɓa cewa albashinsa ya yi kaɗan ba. Wanda suke aiki a hedikwata 15,000 ake ba su. Mu muka tausaya ma muka ce a rage musu kwana 2 na zuwa aiki. Uniform ɗin da kuke gani a cikin ɗan Hisba za ku gan shi kala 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 kala. Mafi yawa wanda suka ɗinka da kuɗin su ne. Ɗan Hisba in uniform ɗin sai ya yage ko ya koɗe baya jira gwamnati ta bashi. Sai ya ɗinka da kuɗinsa saboda yana son aiki. Abu na uku, ana ta koran ɗan Hisba da sunan siyasa. To gwamna ya ce a daina korar kowa. Da haka da yau kada wani ya ƙare ya mana list daga local government ya ce zai kori ɗan Hisba. Gwamna ya ce ya yafe muku, ko kun zaɓe shi ko ba ku zaɓe shi ba, ku ci gaba da aiki. Sannan abu na huɗu, makaranta domin koyar da aikin Hisba aikace. Hisba Training School. Ga su wannan majalisa dukkan su manyan malamai ne na jami'a, sun alkawari za su rubuta mana curriculum da za a dinga yin diploma da NCE da certificate har digirin digirgir za a yi a Hisba. Masu research daga ƙasashe da za su dinga zuwa suna yin research akan Hisba, yanzu sun samu makarantar da za ta dinga koyar da lamuran Hisba. Wannan kurakurai da kuke gani duk zai wuce. Kuma 'yan Hisba masoyan Allah ne, masoyan manzan Allah ne, masoyan gwamna ne. Sannan kayan aiki, mai girma gwamna mana alkawari za a kawo kayan aiki, motoci, kuma kun ga an fara ma. Duk wanda ya kalli nan, kallin can ka gani, za ka ga motoci ga sunan suna aiki. Ofisoshi ne za a yi guda 40. Nan baya da kuke gani katon masallaci ne wanda Aliko Oil yake yi don hukumar Hisba. Saboda haka wannan abun farin ciki ne. Muna godiya gare ku duka, muna godiya ga duka al'ummar musulmi, tun daga sarkin musulmi wanda ya buga min waya, ya buga wa gwamna, ya buga min waya, ya buga wa gwamna. Muna masa godiya. Muna godiya ga manyan malamai wanda suka taso da waɗanda suka yi waya. Muna godiya ga manyan 'yan kasuwa, attajirai, musamman ma wato Alhaji Tahir Mangal wanda yake har zazzaɓi yayi. Muna godiya ga wato manyan jami'an sojoji, 'yan sanda da SS da suka ba da rahoto cewa aikin Hisba ya kawo ƙarancin laifuffuka iri-iri a jihar Kano. Wasu lokutan sai a yi sati 2, 3 ba a samu wani babban laifi ba, saboda inda mafakar manyan laifin suke, hukumar Hisba ta je ta tare gurin. Iyaye da yawa suna wa Hisba godiya, 'ya'yansu sun koma gida. Ƙananan yara da ake ɓata su, masu tallan gyaɗa, masu tallan gujiya, masu yawo a kan titi, marasa imani suna amfani da wannan suna mai da su karuwai. Wannan su ma Allah ya mana maganin su. Muna godiya ga Profesa Ibrahim Makari wanda musamman ya taso ya mun waya ce, "Malam, dan Allah kai haƙuri." Na ce na haƙuri, ce sai na zo da kafa. Profesa Isa Ali Pantami zuwa ya samu jagora Kwankwaso ya gaya masa cewa kaffa a bari wannan abin ya ɓaci, don ba iya na Kano ba ne. Sauran manyan malamai da duk kun ji sautin su, kun ji muryar su, Sheikh Sani Yahaya Jingir, Sheikh Balalau, Sheikh Abin Abdullah Gadon Kaya shi ya fi kowa ma damuwa a cikin wannan abu. Da Sheikh Bello Yabo, wanda shi ta ma a kuma wani kawai a taho da ni kan ba a jira wani abu. Muna godiya ga jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda abin ya dame shi, da kansa ya buge min waya. Muna godiya ga SSG wanda ya tashi musamman ya je har gidana, ya ce mai girma gwamna ya turo shi. Kuma muna godiya ga speaker wanda muna tare da su abin ya faru, ya taso musamman yau da shi ɗan majalisa da Kano, ya zo ya zo da sanadi ɗan majalisa gaba ɗayan su da cewa dan Allah ya yi wannan. Muna godiya ga ƴan wato su majalisa ƙarƙashin jagorancin sifika. Sannan muna godiya ga dukkan al'umma musulmi baki ɗaya. Yanzu muka ƙara gane ashe ba ashe wannan aikin ba iya na Kano ba ne, ba iya na Najeriya ba ne, duk na duniya ne. Kowa yana farin ciki da wannan aikin na Hisba. Da haka ɓangaren biyu da muka buɗe yanzu, Operation Kau da Baɗala, yana nan an ƙara masa ƙarfi. Wannan girma gwamna ya ce zai ba da motoci. Ana kawo motocin nan za a rubuta Operation Kau da Baɗala lamba 1, Operation Kau da lamba 2, lamba 3, lamba 4. Sannan ta yani mu gyara na da Hadiza. Dr. Hadiza ta fito da wani program, kuma mai girma deputy gwamna ya je da kansa ya ga yadda aka tara 'yan mata ana musu kwasa-kwasai. An ba mu shawara duk makarantu da suke na boarding na mata da na maza a ji a buɗe reshen Hisba a ciki, ana musu wa'azi, ana karantarwa. Sannan hukumar Hisba ta buga littattafai na tarbiyya da koyarwa, a buɗe santoci na koyar da aure da koyar da tarbiyya. Wani ma yana cewa inda zai yi, mai girma gwamna ya dawo da cibiyar Kiru ta dawo ƙarƙashin hukumar Hisba. Wannan ma za mu rubuta a matsayin shawara. Da haka a ƙarshe ne muna gode mai girma gwamna, domin da ya ɗauki shawarar waɗannan da ba a zo wannan gurin ba. Da haka muna roƙon Allah ya wa Abba Kabiru Yusuf albarka, ya tabbatar masa da gwamnatinsa, ya sa masa albarka a ciki, ya kare shi daga sharrin makiya. Allah ya masa muwafaka, duk aikin da zai zama don ci gaban Kano ne, don ci gaban musulunci. Allah ya ƙara wa waɗanda suke tare da shi, Allah ya ƙara masa mashawarta na ƙwarai, Allah kuma ya masa albarka a gwamnatinsa. Muna godiya kuma ga dukkan 'yan Hisba, ku ci gaba da aikin ku dare da rana. Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya ɗaukaka musulmi. Wassalamu. 'Yan jarida da suka zo daga ko'ina muna musu godiya, sun ba mu haɗin kai sosai, sun yaɗa wannan abu a tsakanin da yau. Dukkan wani fitintunu jiya Allah ya wanke su, Allah ya wanke waɗannan fitintunu. Da ba mun samu ƙofa su shigo da ita. Ba haka ba a wanda ya kuma fasa malam Daurawa. To 2027. Wani malam ba ya sha'awar siyasa, malam ba ya sha'awar takara. Abin da malam yake sha'awar duniya ya zama a Hisba. Ko ina Hisba ko ba na Hisba, fata na Hisba ta ci gaba, don na san amfanin Hisba tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi Hisba har zuwa yau. Na san tasirin da amfani da ke saboda haka ba mu da ra'ayin siyasa, ba mu da ra'ayin shiga siyasa, ba mu da ra'ayin takara, ba mu da wannan ra'ayi kwata kwata ba da mu bari. Mun gode wa Allah da ya almajirai, ko muna roƙo ya raya ma almajiran nan ko da gama da almajirci. Muna da duk sa kwanta da hankalin su, ba mu da.